Shin ko ka san akwai bambanci tsakanin gabas da alƙibla? Idan aka ce gabas, ana nufin nahiya ta duniya, wanda mun sani muna da nahiyoyi guda huɗu: gabas, wanda kishiyarta ita ce yamma, sannan kudu, wacce kishiyarta ita ce arewa. In ka ga dama ka ƙara su zuwa shida, ka ƙara sama wacce kishiyarta ita ce ƙasa. Nahiyoyi kenan guda shida. Idan ana batun gabas, ita ake nufi. Lokacin da ake batun alƙibla, to ana batu ne na sallah wacce musulmi suke yi duban su ga Ka'aba, wacce ita ce alƙiblar dukkanin musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. Don haka ba dole idan an ce gabas ta zamo alƙibla ba, sannan ba dole alƙibla ta zamo gabas ba. Me isa da yawa mutane suke zaton cewa idan an ce alƙibla da gabas duk abu ɗaya ne? Abin da ya sa shi ne, mu waɗanda muke rayuwa a yammacin Afirka, muna yammacin wannan alƙiblar tamu ne, wato Makka. Muna daga yammanta ne, don haka za mu daurace ta, za mu kalle ta. Don haka Makka da muke gani, wato tana gabas da mu. Lokacin da Makka take gabas da mu a tsari na location, a tsari na geography, to kun ga alƙiblan mu gabas ɗinmu. Amma wanda a geographical location yake a gabacin duniya, bi ma'ana yake a gabas da Makka, to shi zai juyo ne ya kallo yamma. A wannan lokaci yamma ita ce alƙiblarsa. Kamar yadda wanda yake kudancin duniya, arewa ita ce alƙiblarsa, zai juyo ya kallo Ka'aba, kamar yadda wanda yake arewa shi ma zai juyo ya kallo kudu, kudu ita ce alƙiblarsa. Kamar yadda mu ma waɗanda muke bayan Red Sea kenan, muke wato a yammacin duniya, a gaba ɗaya nan yammacin wato Afirka, muke kallon gabas a matsayin alƙiblanmu. Su kuma wanda suke gabas za su juyo su kallo yamma a matsayin alƙiblarsu, wanda suke kudu su juyo su kallo arewa, wanda suke arewa su juyo su kallo kudu a matsayin alƙibla. Ka'aba tana tsakiya. Da haka mu dace aka samu alƙiblanmu ta zamo gabas ɗinmu, gabas ɗinmu ta zamo alƙiblanmu, amma abubuwa ne daban-daban. Za ka je inda gabas ɗinsu daban, alƙiblarsu daban. Bi ma'ana gabas ɗinsu gabacin duniya kenan a tsari na geographical location, sannan alƙiblarsu inda suke kalla su yi sallah shi ma daban.